Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 32. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba EPX domin nishaɗinku. Ba shakka, Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida, haka zalika kuma mai talla shi ke da riba. Ina mata masu son ƙyale-ƙyale da kuma caskalewa cikin takun salon burge mai gida, har ma da yara 'yan mata manyan gobe, to ga dama ta samu. Royal Diba Collection sun yi fice wajen kawo muku takalma na gani na faɗa masu nagarta a cikin farashi daidai da jaka da kuma aljihu. Shi yasa muke tallata muku kayan Royal Divas Collection. Maza ku garzayo Royal Diva Collections domin zaɓar ɗan ɗasa-ɗan takalma na gani na faɗa kuma na burgewa. Domin siyan ɗaiɗai ko kuma sari, ku tuntuɓe mu a kan lambar wayarmu 07045567198, ko kuma a kafar sadarwarmu ta WhatsApp. Royal Diva Collections, inganci shine takenmu. Washe gari ranar Talata misalin ƙarfe 12 yana ɗaki yana danne-dannen laptop. Tun bayan da ya fita sallah asuba bai kuma sauka falon ba, kuma idonsa biyu yana jin Jasmine na ta sallama bakin ƙofa bai tanka ba. Ita ma kuma bata shigo ba. Muryoyin da yake ji a falon ya sa shi miƙewa da sauri ya fita. Ya sauka downstairs. Tsaye bakin stairs ɗin ya wani haɗe rai yana kallon waɗanda ke falon. Fatima ce da Khadija sai Humaina, ga kuma Jasmine da ke zaune ƙasar da plate ɗin abinci gabanta. Gaba ɗaya kallonta suke barin Fatima da idanuwanta suka ƙara girma don mamaki. Kallo ɗaya Humaina ta yi masa ta ɗauke kai. Fuska a ɗaure ya ƙarasa cikin falon yana kallon su. Khadija ya ce, "Da izinin wa kuka shigo min gida?" Khadija ta ce, "Momi ce ta ce mu zo mu taya." Wani mugun kallo da yake mata ya sa ta yi shiru, ita ma ta haɗe rai. Fatima kan dan ba ta ɗago kai ba ma, ya juya yana kallon Humaina ya ce, "Kika buɗe masu ƙofa ba tare da umarni na ba?" Ta ba baki ta bata ce komai ba. Kallonta ya tsaya yi na kusan sakan 10 sannan ya juya yana kallon Jasmine da ta kasa cin indomin jin yana masifa, da ganin ta kasan a tsorace take. Tun kan ya ce komai muryar tana rawa ta ce, "Ina jin yunwa ne shine na gaya ma anti ta ban indomi." Ya ce, "Tashi ki bar falon nan." Miƙewa ta za ta tafi sama ya dawo da ita ya ce, "Ɗauki abincin." Ta durƙusa ta ɗauka ta wuce. Yana kallon ƙannen nasa ya ce, "Kun san Allah, idan na sake jin wata magana daga bakin ku a nan komai na gidana zan muku abin da ban taɓa ba." Daga haka ya juya ya koma sama. Bayan azahar su Fatima suka bar gidan. Duk da haka Humaina ba ta so ba, sun dai samu ya ba su kuɗin mota. Sama ta haura bayan tafiyarsu ta shiga ɗakin ta buɗe ƙofar aka yi, ta juya da sauri ta ga Jasmine. Ƙarasowa cikin ɗakin ta yi hawaye cikin idonta tana kallon Humaina a hankali ta ce, "Anti, cikina na min ciwo." Idan Humaina ta zuba mata can ta ce, "Kin ci abincin da na baki?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Amai zan yi idan na ci." Humaina ta ce, "A'a, je ki ci dai." Hawayen da ke makale a idon ta ya gangaro ta ce, "Anti, ki kira min uncle in gaya mishi." Humaima ba ta ce komai ba har da Jasmine ta ce, "Kin ji?" Gado ta nuna mata ta ce, "To zauna ina zuwa." Jasmine ta zauna ita kuma ta juya ta fita. Ɗakin Junaid ta shiga ta gan shi kwance idon salimshi.
Lallaɓawa ta yi ta ƙarasa gun da wayarsa yake ta ɗauka ta fita. Tana fita ya miƙe ya bi bayanta. Tana tsaye ɗakinta tana ƙoƙarin dialing number Al'amin. Ya shigo ɗakin. Tsayaye tana kallon shi, sai kuma ta haɗe rai. Kallo ɗaya ma Jasmine ya fuske wayar. Yana kallon wanda take kira. Da sauri ya katse yana mata mugun kallo ya ce, "Ke?" Turo baki ta ta ce, "To ita ta ce in kira mata." Juyawa yana kallon Jasmine da ta yi mugun tsorata, ya kuma kallon Humaina ya haɗe rai ya ce, "Ki bar min irin haka a gidan nan. Ke za ta gaya mai kira mata shi? Kina cikin hankalinki kuwa?" Hankali Jasmine ta miƙe za ta fita, fusgo ta yi. Kuka ta saki tana kallon shi ya ce, "Me za ki ce mishi?" Muryar tana rawa ta ce, "Cikina ne yake ciwo." Wani kallo ya mata ya ce, "Ya yi abin da ya fi ciwo ma, fita daga nan." Da sauri ta fita, shi ma ya juya ya fice. Umaina ta taɓa baki ta rufe ƙofar ta. Har dare Jasmine sai juye-juye take a ɗaki. Ta yi kuka har ta gaji. Yana son zuwa gunta amma baƙin hali ya hana shi. Duk ya rasa sukuni a kusan ƙarfe 9. Miƙewa ya fita ya shiga ɗakin Umaina ya same ta zaune gaban miro. Tana danne dannen wayar ta. Ya ce, "Kin ba ta abinci?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Yana kicin ai." Juyawa ya fita zai koma ɗakin shi, tsaye bakin ƙofarsa ya kasa shiga ɗakin. Yana kallon ɗakin da take. Ƙarasawa ya tura ƙofar a hankali daidai lokacin da ta miƙe za ta bayi da saurinta. Binta ya yi da kallo sai kuma ya ga ta durƙushe nan bakin ƙofar ta fara kwararo amai. Shiga ɗakin ya da sauri ya isa kusa da ita ya durƙusa ya ɗago ta yana kiranta. Sosai ya ji jikinta ya yi zafi. Ta ɗago jajayen idonta tana kallon shi ta fashe da kuka tana riƙe da cikinta. Bai san lokacin da ya haɗe ta da jikin shi ba. Ba shiri ta haɗiye kukan da take. Zame jikinta ta yi ya miƙe da ƙyar ya ce, "Ki haƙuri Jasmine, I'm sorry." Kasa ɗagowa ta yi sai hawaye ya kama hannunta ta miƙe ta shiga bayi. Ta wanke bakinta ta fito ta kwanta. Ya gyara gun aman ya dawo ɗakin yana kallon agogo. Ya dawo kusa da ita ya ce, "Tashi mu je asibiti." Girgiza masa kai ta yi da ƙyar ta ce, "No, ka kira uncle." Haɗe rai ya yi ya ɗau hijab ɗinta ya ce, "Tashi mu je na ce." Hawaye ciki a idonta ta miƙe zaune ta karɓi hijab ɗin ta sa. Kasa tashi tsaye ta yi. Hawaye na sako mata ta ce, "Ba zan iya tashi ba kaftin." Kallonta yake cike da tausayinta ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Ina ne yake miki ciwo ne?" Cikinta ta nuna mashi sai kuma ta fashe da kuka ta koma ta kwanta. Miƙewa ya fita zuwa ɗakin Umaina har ta kwanta ya ƙarasa ya kunna bedside lamp ɗin. Ta buɗe ido da sauri tana kallon sa. Ta miƙe zaune ta ce, "Me ya faru?" Ya ɗan shafa kai ya ce, "Please, asibiti za ki raka mu. In kai yarinyar nan amai take ta yi." Haɗe rai ta ce, "Bacci ni zan yi. Ka kira mata Al'amin mana." Ya ce, "No, lokaci ya ƙure yanzu, kar a shiga haƙƙinsa." Wani kallo ta yi masa ta ce, "Ai na gani." Ta koma za ta kwanta ya riƙo ta. Ta buge hannunsa ta ce, "Ka ƙyale ni." Rungume ta ya ce, "Haba my wife, taimako fa zaki." Tura shi ta yi ta ce, "Ka rabu da ni don Allah, ni bacci na zan yi." Ganin kiss ɗinta yake son yi ta ce, "Iyo na ji, muje." Murmushi ya yi ya sake ta ta miƙe, fuskar ta ɗaure ta ɗau hijab. Har ƙasa ta sa ta fita ya bi bayanta. Ba laifi ita ma ta tausaya ma Jasmine don da ganin ta kasan tana jin jiki. Tana riƙe da ita suka shiga motar, wani private hospital ne suka tafi. Ba su sha wahalar ganin likita ba. Likita na kallon sa ya zaunar da ita, shi ma ya zauna ya murmushi ya ce, "Ma'aurata ne?" Kallon ta Junaid ya yi da sauri, ita ma ta kalle shi suka haɗa ido ta ɗauke kai. Ya ɗan waro ido ya ce, "No." Likitan ya ce, "Ku yi haƙuri." Murmushi kawai Junaid ya ɗan saci kallon ta, tambayoyi likitan ya fara mata. Junaid na ba da amsa don ƙin cewa komai ta yi. Nan da ya duba ta ya rubuta mata magunguna da allurai. Sai test da ya rubuta za a mata gobe da safe. Malt Junaid ya siya mata ta sha kafin a mata allura. Sanin ba ta ci komai ba. Fir ta ƙi yarda a yi mata, tana kuka a rikici. Junaid ya haɗe rai ya ce, "Za ki sha mari fa, miya allura?" Fusgo ta ya ganin ta ƙi yin shirin ya haɗe rai. Yana kallon ta da ƙyar ta yarda aka mata shi ma a cinya.
Yana tsaye a kanta ta dinga ihu tana rusa kuka, yana riƙe da hannunta yana kallon yadda take kukan. Suka fito reception ɗin. Dariya ma take bashi Umaina da dama bata bi su ba tana reception ɗin. Zaune ta haɗe rai ganin yadda ya riƙe ta yana kallo. Har suka shiga mota kuka Junaid kuka Jasmine take sosai. Shi dai Junaid bai ce mata komai ba, haka Umaina ta gaji don kanta ta shiru. Suna isa Umaina ta buɗe motar ta fice. Binta da kallo ya sannan ya zaga ya buɗe motar ya ga shirin bacci ta yi ashe. Kiranta ya murya can ƙasa ta buɗe ido a hankali ya ce fito. Fitowa take sanyi amma ta kasa. Ta nuna masa cinyarta cikin sarkewar murya ta ce ciwo take min. Kallon balkoni ya ga Humaina ta shige. Hannu ya miƙa mata ta kama sannan ya fito da ita. Yana riƙe da ita suka shiga falon. Bai bari sun haɗa ido da Humaina da ke falon ba ya haura sama da ita. Magungunan ta ya bata ta karɓa ta sha ya ce to kwanta ki yi bacci. Girgiza masa kai ta yi ta ce zan cire kaya. Ya ce to cire. Miƙewa ta yi ta sauka ta cire hijabin za ta cire doguwar rigar jikinta ya ce no. No, kar ki cire. Tafi bayi ki cire ta ce to sannan ta shiga bayin. Kasa fita ya daga ɗakin har ta fito daga ita sai ina zaro ido ya kasa cewa komai bai kuma daina kallon ta ba ta ce towel ɗin. Ai bai tsaya sauraron ta bai fice daga ɗakin. Kayan baccinta ta ɗauka a closet ta sa sannan ta kwanta. Downstairs ya sauka ya kashe kayan wuta ya koma ɗaki wanka ya haura. Awala ya shirya ya kwanta. Sai dai ya kasa bacci har kusan 12. Ya miƙe daga ƙarshe ganin gaba ɗaya yaudarar kansa yake ya fita. Ɗakin Umaina ya shiga ya kunna wutar ɗakin ya yi mamakin ganin ta zaune kan gado. Ta haɗe kai da gwiwa ɗagowa ta tana kallon shi da raunin idonta. Ya kashe wutan ya ƙarasa da kyar ya zauna gefen ta ya ce me ya faru? Share shi ta za ta kwanta ya riƙo ta ta fashe da kuka. Ya rungume ta cikin sanyin murya ya ce ki min magana. Tura shi ta shiga yi ya sake ta hakan ya sa ta lamo jikin shi hawaye na sakowa idonta. Sun kusa minti 10 a haka ya ɗago kanta yana kallonta. Da idonsa da suka kaɗa murya can ƙasa ya ce kina da alwala? Kin cewa komai ta har sai da ya kira ta ta ce nami. Ya ce to je ki. Ta ce ni na yi miƙewa ya ce to tashi mai sallah. Wani kallo take masa kafin ta ce na me ya shiru yana kallon ta can ya miƙe yawo da dumar da ke shimfiɗe ƙasa ya ce ina jiran ki. Kin tashi ta ya ce ke fa nake jira da ƙyar ta sauka duk gabanta na faɗuwa ta ɗau hijab ta sa raka'a biyu ya ja su. Suna sallamewa ta miƙe ta yi gado ta shige cikin bargo ya bi ta da kallo. Ya jima zaune kan darduma yana da addu'o'i kafin ya miƙe ya ɗauke darduma ya nufi kan gadon ya zauna. Cire bargon ya yi ta miƙe zaune ta haɗe rai ta ce me haka? Ya hau gadon yana kallon ta ya ce ina ruwana da ke ki baccinki. Kin kwanciya ta yi da ganin ta kasa a tsorace take. Ya murmushi ya kwanta ya juya mata baya. Ta kusa minti 5 zaune kafin ta kwanta nesa da shi. Za ta ja bargon ya koma kusa da ita ya jawo ta ta fashe da kuka ta ce ya eji bacci fa zan yi please. A hankali ya ce na ji yi baccinki amma a jikina. Shiru ta yi gabanta na faɗuwa can ta ce to ni da bargo nake kwanciya. Ya ce ga ki gashi. Babu yanda ta iya haka ta kwanta ta rufa musu bargo ta lamo ta rufe ido. Sai ga ta ta fara bacci. Shi kuwa dama ba baccin yake ba, ranar ta faɗa ma 'yan garinsu. Ba ta taɓa tunanin haka ya eje yake ba, ba irin roƙon da bata yi mashi ba, babu wanda bata kira masa ba, bare ma Hajji amma duk a banza, abin da kadai da wacce bata saba ba. Haka ta kwana da ɗacin ran tsiya, tuni baccin wahala da tashin hankali ya gaba da ita. Shi kam rasa gane abin da yake ji game da ita a ran shi. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci duk da ta ɗaga mashi hankali da kuka, ita ya kira mata momi.
Ta kuma ƙi bari ya zo kusa da ita. Ya ma rasa abin da zai yi, ƙyale ta ya fita daga ɗakin. Har sai shiga ɗakinsa sai kuma ya buɗe na Jasmine durƙushe ganta cikin jikin gado tana kuka. Ya ƙarasa ciki yana kallon ta da mamaki ya ce, "Me ya faru kuma?" Kasa cewa ta yi komai ta yi sai hawaye. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.